Ku karɓa. Kuma kun ce ba ruwanku. Shi kuma ɗan siyasa yana girmama mutumin da ya ce da ruwan shi da shi, sai ku zaunar da shi. Mun saurari ƙasar Malam Bakar Gumi da wasu 'yan uwanmu suka je suka yi mishi tambaya da daɗewa. Suka ce, "Malam, kana abokin Shagari, ka bar Shagari ya gayyato Papa Roma. Me hujjarka a matsayinka na malami da ke hannun dama na Shagari?" Ya ce gaskiya ne. Ya ce mutanen kudu da Shagari ya je yana kamfen, sai suka ce to suna so su zaɓe shi, amma suna da tsoron in sun zaɓe shi ya ci, zai tursasa su su yi sallah. Shagari ya ce ba zai tursasa su ba. Suka ce to a rubuta, ba za a ce dole su musulunta ba. Shagari suka ce a rubuta, aka rubuta da lauyoyi. Muna so idan mun zaɓe ka, in ka zama shugaban ƙasa, za ka ba mu iko mu gayyato shugaban addininmu Paproma. Ya yadda? Shagari ya ce ya yadda. Suka ce a rubuta. Ni na zauna na yi editing wannan kaset ɗin a cikin series na kaset ɗina. An ka nemi Gumi, sunan kaset ɗin kenan, za ka ji muryar malam muke sa da tambayoyin, ni kuma ina ɗan yin ta'aliki a ciki. Menene wannan ke nufi? Me yasa mu ma ba za mu yi musu sharaɗi ba? Kana so mu zaɓe ka? Ba za mu bar shi da kawai 'yan ƙwaya da 'yan hayaniya da 'yan banga da 'yan daba ba. Sai a samu masu hankali da saiti, limaman mu su wuce gaba. Za mu zaɓe ka, amma me za ka yi mana game da addininmu? Me za ka yi mana game da rayuwarmu? Me za ka yi mana game da matasanmu? Tarbiyyarmu me za ka yi? Masallatanmu me za ka yi? Jama'a, gwamnati ta fi timbin saniya. Gwamnati duk za ta iya kula da waɗannan abubuwan kuma ta koma ta zauna daram. In aka zauna aka rubuta waɗannan, sai ku taya shi da addu'a. Matakin farko kenan. Mataki na biyu, ku ba shi shawarwari, ku ba shi matasa da za su taya shi aiki. Mataki na uku, ku san cewa duk ɗan siyasan da ya san kana da koda rabin kalma a wajen zaɓen shi, yana mutunta ka. Na haka Malam Abubakar Gumi lokacin da ya ce wa Shagari ya taho, sai ya taho, amma classmate ɗin shi ne. Saboda haka ni abin da nake cewa, malamai, ku ji tsoron Allah, kar ku dulmiya ku ɓata, amma kar ku koma gefe guda ku ce ba ruwanku, kuma da ta hau mu ji kun je kuna murna, kuna neman taimakon masallaci da sauransu. A'a, ku zauna da wane kai musulmi ne, wane kai musulmi ne, to yaya za ku tsaya a halin ga wane kafiri ya tsaya? Kuna son ƙuri'a ku ta lalace ne? To ba za mu yadda ba. Ku je, mun ba ku kwana 3, ku je ku yi shawara, ku fitar mana da ɗaya cikin ku biyun. In ba haka ba, gaba ɗaya za mu ture ku mu tsaye da guda ɗaya. Dole ne malamai su tashi su rinka aiki, domin mai jagorancin nan ɗazu nake kawowa ne koyaushe ne cewa Malam Abdullahi Gwandu a cikin littafin shi Diya'ul Hukam yana cewa ita siyasa nau'i biyu ce. Akwai siyasa azzalima wadda take taushe haƙƙi, ta mamaye jama'a, ta wulaƙantar da talakawa. Ya ce wannan Allah ya haramta ta. Ya ce akwai siyasa kuma adila, wadda ita kuma ta zo ne don ta tabbatar da gaskiya, ta ƙwace mai haƙƙi haƙƙin shi. Ya ce wannan siyasar aikin annabawa ce, wanda duk ya zarge ta to ya zargi annabawa a cikin aikinsu. Sunan wannan littafi Diya'ul Hukam fi ma lahum wa alaihim min al ahkam. Abdullahi Gwandu ya rubuta littafai kusan guda 16, suna cikin littafan da ne ta haƙiƙi a aikin tattara littafan gidan Fodiyo da nake a yanzu dangane da harkokin siyasa. Diya'ul Umara, Diya'ul Khulafa, Diya'u kaza, diya rubuta. Malam Muhammadu Bello Sarkin Musulmi ya rubuta littafi ya sanya mishi Usulus Siyasa, The Principles of Leadership, ƙa'idoji da hanyoyin da ake bi ake shugabanci. Malamai su karanta waɗannan abubuwan, su jawo mutanen nan jika. Barna ce ta faru a ƙasar mu, kamar yadda Malam Abubakar Gumi ke cewa, Allah ya gafarta mishi, imma mu koma gefe guda barnan nan ta dawo ta cinye mu, ko kuma mu je mu yi ƙoƙarin gyaranta da gwargwadon ikon mu, Allah ya sauƙaƙa ta. Ni iya abin da zan ce kenan. Don haka ko da ba za ta kama wani lokacin musulmi su faɗi suna ba, amma sai a faɗi siffofi da nagartar da za ta sa musulmi su gane waye kamata su zaɓa. To sannan ga wata magana wadda ashe a gidan talabijin ne ɗazu da aka gayyace ni na je ne, mai yiwuwa za ku gani a cikin shirin talabijin, ban san sunan program ɗin ba, Malam Mahmud, Hasken Musulunci a NTA. Daga cikin abin da na ce matasan Bauchi, ina jin na yi wannan magana daidai lokacin da za a fara siyasar nan a nan masallacin.
Matasan Bauchi, kar ku sake a yi amfani da ku wajen cin mutuncin iyayenku da kakanninku da danginku. A ɗibi makami a baku da ƙwaya, ku je ku saru wannan, ku je ku yi fyaɗe, ku je ku yi kaza. Ku tuna da cewa wannan da ya baku waɗannan makaman yana da 'ya'ya irin ku, suna gida sun yi rubda ciki akan matashi, air condition na hura su, suna canza duk tashar da suke so, nan ga juice, nan ga dambun nama. Abin da suke kenan. A daidai lokacin kai kuma kana nan kana zufa kana sara iyayenka. Ya kamata matasanmu ku tsaya ku lura. Ba banga jama'a, kar wanda yadda ya zama ɗan banga. Domin in ta gyaru ba za a ce to shikenan ku zo, kai wane e ina ka tsaya a sakandare, wane e kana ATBU ka gudu, zo a koma da kai. Ba ruwansu da ku. In go zo ko tare sai a ce a buga muku tear gas, sai a ce yan iska ne. Yara ne da muka sa suka yi aikin kare ƙuri'a ma fa aiki suka yi, yara ne masu mutunci. Aka zo wata guda babu wutar lantarki a anguwarsu, aka zo aka cire musu transformer. Suka ji gwamnansu zai zo anguwar, sai suka ce sun yi sun yi a ji kukansu a biya gagara, bari su ɗaga takardu da kwalaye su nuna wa gwamna ba wutar lantarki yau wata guda. Saboda ciyaman yana ga in haka ta faru shi kuma asirin shi ya tono, sai aka sa a buga musu tear gas. Lokacin da na je na zauna da gwamnan, sai ce 'yan iska ne. Sai na ce ba 'yan iska ba ne. Na ce ranka ya daɗe, su muka sa suka yi maka aikin akwati. Yanzu wannan kalmar 'yan iska da ka faɗa, idan ta je kunnensu, to gaba ba mu da yaran da za mu sa su yi maka aiki. Ba 'yan iska ba ne, freedom fighters ne. Yanzu duk 'yan Niger Delta ba a yi musu makin cewa 'yan ta'adda ba ne. Me ake ce musu? Freedom fighters. Suna neman wa kansu 'yanci ne. Amma 'yan Falastinu yanzu 'yan ta'adda ne. An yi adalci? Saboda haka matasan Bauchi, don girman Allah, kada ku sake wani ya amfani da ku ku ci mutuncin iyayenku. Domin duk in kun gama zai zo ya wulaƙanta ku ne. Amma ya samar muku wani aiki ya kamata ku yi, sannan ku tsaya domin kare gaskiya. Matasa a musulunci masu jin ƙarfi su ne su Hamza, su ne su Umar da makamantansu. Sun yi amfani da ƙarfinsu ne sun tabbatar da gaskiya. Don haka ba su yi nadama ba ƙarshen rayuwarsu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Na'am.
Za ku haƙuri, wannan ya zama na ƙarshe saboda abun nan yanayin shi kansa na'urar da ke ba da wuta ɗin. Insha Allah karim, ku yi haƙuri. Cewa yake, malam, 'yan Shi'a suna cewa Shehul Islam ya ce ulaika hum khairul bariya, wai 'yan Shi'a ne ake nufi a nan. To wannan shine abin da 'yan Shi'a suka ce wai ya ce.
To idan har Ibnu Taimiyya ya faɗi wannan maganar, abu na farko da muke magana, a ina i faɗi maganar, shine almasdar. Littattafan Ibnu Taimiyya gaba ɗayansu an buga su, musulmi suna da su akan hard copies da soft copies, wato ana da su hatta akan sidina na kwamfuta da na'urori makamantan haka. Ita fassara ula'ika hum khairul bariya, an samu daga cikin malaman tafsiri wadda suka fassara da cewa Aliyu ne da jama'ar shi. Ba jayayya akan haka, Aliyu ne da jama'ar shi. Wannan fassara ko da littafin Addurrul Manthur fi Tafsir bil Ma'thur na al'imamu Jalaluddin Suyuti ka duba za ka karanta, za ka ga haka. Amma matsalar ita ce Aliyu ne da jama'ar shi. Suwaye jama'ar Aliyu? Masu zagin Abubakar da Umar? Kalla. Ya kamata ku gane me ake nufi Ali wa shi'atuhu. Aliyu da shi da jama'ar shi su ne waɗannan da suka mara mishi baya a daidai lokacin da wannan fitina ta ɓarke tsakanin shi da ɗan uwan shi Mu'awiya. Shin ko Aliyu da jama'a shi sun kafirtar da Mu'awiya, ko sun zagi Abubakar da Umar, ko sun la'anci Aisha? To kaga daga nan zaka gane ashe Shi'a daban da Rafidanci. Ku a Najeriya ba Shi'anci ne asalin kuke ba, kuna yin Rafidanci ne, domin asalin ma'anar Shi'anci shine goyon bayan Aliyu.
A cewa shi yake da gaskiya, shine khalifan zamanin shi, ba Mu'awiya ba, ba tare da kafirta Mu'awiya ba, ba tare da kafirtar da Abubakar ko Umar ba. Daga baya, a zamanin da Imamu Zaid ya zama shine imami na wannan tafiya, suka nemi cewa to in yana son ya ci gaba da limancinsu, ya faɗi bayanin shi game da ainihin Abubakar da Umar. Ya ce ba abin da zai faɗi sai alheri. Suka ce a'a, mu kan mun watsar da Abubakar da Umar, don haka kai ma kai watsi da su. Rafadnahum farfadhum, mun watsar da su, kai ma ku watsar da su. Ya ce a'a. Daga nan ne suka ce rafadnaka, to mun watsar da kai. Daga nan ake kiran su Rafida. Don haka akwai bambanci mai girma tsakanin ɗan Shi'a da Rafidi. Amma a Najeriya sai abin ya zo mana a karkace. To in abu ya zo a karkace, to akwai matsala, don a cikin tarihi kafin a iya gyaran abin, a wurin malaman aƙida in suka ce ɗan Shi'a, ba sa nufin wani mugun mutum mai zagin sahabbai. Misali, ka karanta littafin Siyaru A'lamin Nubala, tarihin Al'imamul Hakim Abu Abdullah An-Naisaburi mai littafin Al-Mustadrak ala Sahihain. Al'imamu Zahabi, daga cikin tuhumar da aka yi wa Hakim, aka ce Hakim Rafidi ne. Sai Imamu Zahabi da ya zo sai ya ce a'a, Allah baya son zalunci, Allah yana son adalci. Ya ce Hakim ba Rafidi ba ne, ya ce amma ɗan Shi'a ne. Ashe akwai bambanci tsakanin Rafidi da ɗan Shi'a. Rafidi shi ne mai zagin sahabbai, ɗan Shi'a ko baya zagin sahabbai. To amma matsalar sai Rafidanci ya zo mana Najeriya da sunan Shi'anci, na haka sai tarihin ya rikice. Na haka 'yan Shi'a a Najeriya gaba ɗaya, da 'yan dabansu da masu hankalinsu, suwaye 'yan daba? Su Zakzaky. Suwaye ke da'awar hankali? Su ne su Hamza Lawal. Haka suka ce yanzu, suka ce Zakzaky ɗan daba ne. Suka ce kaɗai dan mutum ya zagi Shi'a ko dan ya ƙi Shi'a, sai Zakzaky ya sa a je a mai duka ko a kashe shi? Sai suka ce wannan ɗan daba ne. To su Hamza Lawal kenan, 'yan fitina tawayiyya. In kai tsohon tafiya ne a cikin magana, ka san wannan definition ɗin, 'yan fitina tawayiyya. Don haka su waɗannan da su waɗancan ɗin da ke Najeriya dukansu Rafidawa ne. Su Zakzaky suna zagin sahabbai, su Hamza Lawal ma suna zagin sahabbai. Kenan in an koma a haƙiƙanin ma'ana ta 'yan Shi'a, to waɗannan ba Shi'anci ne suke ba, Rafidanci ne suke. Amma yanzu misali, Ammar ibn Yasir, Abdullahi dan Abbas, Abu Dharrin al-Ghifari, waɗannan kana karanta tarihin sai ka ji an ce ha'ula'i min shi'ati Ali, waɗannan suna daga cikin 'yan Shi'an Ali. Al'imamu Abdulrazzaq As-San'ani mai littafin Al-Musannaf, sai ka ji an ce wannan ɗan Shi'a ne. Don haka ɗan Shi'a a wurin malaman hadisi da wurin malaman sunna suna nufin kaɗai mai goyon bayan Aliyu, wanda baya goyon bayan Mu'awiya. Don haka a cikin Sahihul Bukhari, na bi na ƙididdiga, akwai riwayoyi na 'yan Shi'a wajen 183 waɗanda duk malaman da suka ruwaito su 'yan Shi'a ne. In ka karanta tarihin za ga an ce 'yan Shi'a ne. Saboda me ake nufi da ɗan Shi'a? Mai goyon bayan Aliyu, amma ba mai zagin sahabbai ba. Don haka mu dawo kan wannan magana. Idan har Ibnu Taimiyya ya ce ula'ika hum khairul bariyya, hum shi'atu Ali, hum Ali wa shi'atuhu, wannan maganar yabo ce gare ku, ku 'yan Najeriya da ke zagin sahabbai. Ba da ku ake ba, don ku lastum shi'ati Ali, ku ba shi'ar Aliyu ba ne, domin Aliyu bai zagi sahabbai ba. Jama'a, ga wani website da muka kafa shi, muka ciyar da shi da miliyoyin shafuka na intanet waɗanda suka shafi rubutattun bayanai da Turanci da Larabci da audio da video da muƙabalolin da aka gwabza da 'yan Shi'a kasurgumai na duniya aka kifar da su. Ka je ka buga www.fnoor.com, fnoor.com, www.fnoor.com.
Za ka samu duk wani littafi wanda malaman sunna suka rubuta tun daga da fiye da shekara 1000 har zuwa wannan zamanin aka mun sa shi, mun yi free ɗin shi, za ka kwashe shi kyauta. Haka video, akwai muƙabaloli da aka yi da su Tijjani As-Samawi mai littafin Thumma Ihtadaitu, wadda tashar Mustaqilla suka sa, duk mun ɗibo su mun zuba. Sannan yanzu muna aikin zuba wasu bayanai na Hausa waɗanda suka shafi ainihin Shi'a, da wasu kasusuwa da wasu rubuce-rubuce da aka yi. Waɗannan suna daga cikin aikin da muke a ƙarƙashin Darul Hadisi Salafiya da ke Zaria a Najeriya. A ƙarƙashin wannan, dukan wata shubuha da 'yan Shi'a za su gaya maka, ina ganin in ka bincika wannan website ɗin, in dai ka iya Larabci ko Turanci, za ka samu amsar ta insha Allahu. Na biyu, akwai wani littafi da na fara sharhin shi a yanzu. Zuwa yanzu an yi kaset, ina tsammanin zuwa makon da ya wuce, guda 19. Na yi ne akan matsalolin tarihi da 'yan Shi'a suke bincikowa, da suke ruɗa Ahlus Sunna, da hanyoyin da suke bi suke rikita Ahlus Sunna. Littafin sunan shi Hiqbatun Minat Tarikh. Wannan littafin zan yi sharhin shi in fassara shi in Allah ya so, kasusuwa 200 nake fatan in yi mishi. Zuwa yanzu an yi 18 ko 19. Ina fatan ku samu waɗannan kasusuwan, ku rinka sauraron su. Duk shubuhohin da suke kawowa muna bi muna kwankwatse su. Kuma a Zaria ake wannan karatun. Zariyan da ake cewa wai dan ƙarya, wai nan ce cibiyar Shi'a, ƙarya ne. Je ka Zaria ka bayyana Shi'anci ka gani. A Zaria muke wannan karatun, a tsakiyar Zaria ake wannan karatun, a lasifika kowa ya ji, a yaɗa kaset ɗin. Saboda haka abin da muke cewa, Ahlus Sunna dole ne ku tashi. Duk magana da ɗan Shi'a ya faɗa, zaunar da shi ka ce ina maganar take, ka zauna ka yi munakasha da shi. In baka da ilimi fa, sai ka ce kai ba malami ba ne, ya je ya samu malami a cikin ku. Kamar Kirista ne ya zo maka ya ce ya zo maka wa'azi, kana da ilimin da zaka tattauna da shi? Kana da comparative studies? Kana da wane ne wane ne? Kana da shi, zauna ku tattauna. Baka da shi, kai ma kifa ɗaya kwala ne cikin musulmin, ka rabu da shi. Ka ce mishi, ka ganni nan dankali na nake sayarwa, eh, wuce ka bani wuri in sai da dankali na fi min alheri. Amma ba haka ba, ka zo kana Kirista, ai yana Kirista, kana musulmi, shi yana bincike a fagen shi, kai kuma noman dankali kake. Me zai ba ruɗa ka ba? A'a, shi ɗan Shi'a ne, an zaunar da shi, an zuba mishi shubuhohi a ka, kai kuma ko karatun Ahlus Sunnan bai dame ka ba. Saboda haka ya kamata ku rinka lura da waye ya kamata ya saurari wane, wane ne ya kamata ya magana kaza. Ina ganin saboda yadda lokaci yayi, mala ya kamata a ɗan saurara haka insha Allahu ta'ala. Jama'ar Bauchi, muna godiya, amma ga wani uzuri da zan kawo don Allah. Da Allah, waɗanda suke abokaina ne a garin nan da malamai da sauransu da ban samu ziyarar su ba, su yi haƙuri. Lokacin da su Malam Mahmud suka je gayyata ta, mun zauna mun tsara wa'azozi da za mu yi da wurare da za mu ziyarta da matsaloli makamantan haka. To duk tsarin ya zo ya rushe ne, saboda haka ba mu samu damar yin haka ba. Ya kamata yau a ce ina Zaria, saboda gobe ƙarfe 9:30 nake da wata kasurgumar lacca a Kaduna. Ɗazu da suka yo min lacca a waya, na ce musu wallahi ina Bauchi. Da suka yi wata inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, shikenan sai suka yi collapse, hankalinsu ya tashi, saboda sai da suka zo har gida muka zauna muka yarjejeniya tsaf, ni na sa musu rana, amma wallahi na manta. Takaddarsu ta gayyata na aje a kujerar da nake zama, safe da yamma sai na ganta don in tuna. To amma kun ga yadda Allah ya kasantar da abu. Saboda haka yan uwa masu da'awa da malamai waɗanda Albani bai ziyarce su ba, babu wani kulli a zuciyar Albani game da kowa. Kowa abokin Albani ne, ba matsala, amma lokaci ne ya ƙure gaskiya saboda Allah. Na haka a yi mana uzuri. Wallahi har kasuwa na so abokan arziki da muke mu'amala da su duk aje a gaisa, amma lokacin ya ƙure jama'a. Gari ya waye, za a ce za a je gidan rediyo, za a je gidan talabijin, yamma ta yi, a ce za a shirya a taho nan. Kun ga yanzu gashi ƙarfe 10 da wani abu ko? To yanzu kafin a je gida 11 ta yi. To sannan kuma fa yanzu wasu suna jiran za mu zauna da su. To kuma ƙaddara ni ne zan tuƙa mota gobe da safe. Haka kuma abin yake, ni zan tuƙa motar kuma ga bacci, to kaga aiki ne. Saboda haka ku ba mu uzuri don Allah, ba mu da baƙin ciki da kowa, ba mu zargin kowa, kowa abokinmu ne.
Kuma in so samu ne, in ka zo wurin masoyanka, kowa ka kai mishi ziyara. Amma lokaci ne ya ƙure, ku yi mana uzuri. Allah ya saka muku da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika.